Wannan yaron Anas, shekara 4 da ta wuce, ya zo ya nemi Maulana Shehu Ibrahim sharri. Sai na neme shi, na samu lambar sa, na ce na ga ka karanta diwani, kai wa Shehu Ibrahim sharri, sannan kai wa Malam Alƙarmawi sharri. In dai da gaske kake, ina so zan zo in zauna da kai ka tabbatar da abin da ka faɗa. Sai ya zaci abin wasa ne, sai ce in zo masallacin su na Gadon Kaya. Da na tashi na tafi masallacin Gadon Kaya, sai ya ganni ni kaɗai, daga ni sai wani ƙani na, ba littafi ko ɗaya, kuma muƙabala aka. Sai ya ce to ba zai je masallacin su na Gadon Ƙayan ba, sai ya dada ni muka zo gidansa, ɗakin matarsa. Bidiyon yana nan. Da na zo ɗakin matarsa na ce buɗe diwanin, i buɗe, ice ga abin da shi ya ce. Na ce ƙarya kake yi, larabcin ba haka ya ce ba, shehu kuma ba haka ya ce. Wallahi al'azim, da na dinga biya maka karatu sai da ya ce wallahi nan na yarda na gane. Bidiyon yana nan. To sai da lokacin da Barhama Gombe ya zo Kano, sai na kira shi, na ce to mu muna nan Kano muna neman ku, sai ku yi ta neman na waje, tsoron mu kuke ji ne? Sai ya ce ai shi bai nemi, bai ce zai zauna da ni ba. Sai na ce to ni na nema. Sai na ce a ai, sai na ce ka manta zaman da muke? Sai ya ce ai ba mu taba zama da kai ba. To shekara 3 da yin wannan karatun a ɗakin matarsa, bidiyon yana guna, ban post ba, sai da ya ce ba ai ba. Sai da ya ce ba ai ba, sai na ɗauko na posta. Na ce to tunda ka ce ba ai ba, to asirin ka zai toni yau. Wallahi a bisa amanar sufaye, da bai ce ba ai ba, ba zan postin ɗin abu. Amma tunda ya nuna ba ai ba, kaga sai a bayyana wa duniya. Don babu ku san me faru ba. Kun san me ɗaga wa waɗannan hankali game da lecture da malami? Abu na farko, hadisin la tushaddu rihal illa ila thalath masajid, da shi Ibnu Taymiyya ya bi hanyar gangara wutar jahannama. Saboda da shi ne ya kafa hujja ice da ziyartar manzon Allah da zuwa gidan giya da ɗaya ne, da mai tafiya gidan karuwai da wanda zai tafi ziyarar annabi duk ɗaya ne, ba za su yi ƙasar ba, tafiyar saban Allah ce. Yana da wannan hadisin yana daga dalilin da yasa aka ɗaure Ibnu Taymiyya a kansa. To da ya tashi, shi kuma malam ya yadda za a ziyarci manzon Allah, sannan ya fahimci hadisin yadda malaman addinin musulunci suka fahimce shi, cewa wannan yana nufin kar a keɓanci wani masallaci ne a ce za a niƙi gari a tafi don bauta Allah saboda girman masallacin. Kawai abinda malamai suka ɗauka ke. Amma Ibn Taymiyyah sai ya gano cewar ba za a ziyarci annabi ba ciki. To shi kuma yaron aqidar suke nan ta ba za a ziyarci annabi ba, kuma da hadisin ya dogara. To yanzu tunda malam ya ɗauko shi wannan maganar, kaga ya rushe waccan aqidar. To abin da ya ja shi ne wa matsalar raddi na farko ce. Abin da ya jawo kuma matsala na biyu, da malam ya yi maganar tauhidi, sai ya ɗauko a lokacin da Dr. Jaki la'anatullahi alaihi ya yi maganar da ya yi a kan shugaba, ya ɗaga wani littafi na Ibn Taymiyyah la'anatullahi alaihi, al-Istighasa fi radd ala al-Bakri. Amma ba mata iya wai malaman wani zai ce wai a daina so Ibn Taymiyyah dan me wanda yake zagin Ahlul Bait ya zagi ya ga wannan magana inda faɗe shi wani ce la'anatullahi alaihi ba. Kai in ba za ka faɗa ba, matsayinka ne, mu ɗan mu ya wuce yau, ko ba haka ba? A wannan littafin al-Istighasa fi radd ala al-Bakri, ran da Dr. Jaki ya ga wa shugaba magana, daga littafin yayi. In kun tuna a tura, za a ga wani littafi baki da ya daga, amma hoto yana ta zagayawa. Wannan littafin Imam al-Bakri ya yi maganganu ne akan girman manzon Allah. Da Imam al-Bakri ya zo sai yake cewa su'ul adabi wa manzon Allah ridda ne a musulunci. Ya kafa hujjoji da hadisan manzon Allah da ayoyin Qur'ani. Kafa hadisan da Imam al-Bakri ya kafa hujja da su hadisan Bukhari. Ya kafa hujja da ayar cewa Allah ya ce in kun daga murya gaban Annabi an tahbata a amalikum, ya ce to ba abin da ke rusa aiki sai ridda. Bil ijma'i na Ahlus sunna wal jama'a, in kaga ka ayi aiki an ce aikin ka ya rushe, to abin da ka ridda ne. Sai ce to nan gashi Allah ya ce in an su'ul adabi wa annabi aiki zai yi me? Zai rushe. Saboda haka duk wanda ya wa annabi su'ul adabi aikin sa ya rushe. To wannan maganar fa ita Ibnu Taymiyya ya zo yake wa raddi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ai su bisu yadda abin da suke faɗa a haƙƙin annabi su'ul adabi bai. Jayayyarsu ta farko kenan. Sai da ya tafi a shafi na 364, da Allah kowa ya sauke wannan littafin zai ga wannan magana da nake. Al-Istighasa fi Radd ala al-Bakri. In ka sa downloading a cikin browser, za su nuna maka wani mai bakin bango da rubutu mai ruwan gold. To a wannan bugun wanda Malik Maktabat Faisal na Saudiya suka yi taƙiƙin sa, to shafi na 364 sadara ta biyu, sai yake cewa arrabi'u, ƙa'ida ta huɗu, Daga cikin hujja ta huɗu daga cikin hujjojin tauhidi irin nasa da raina shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shine iza innal kalama, yanda zan faɗa aka faɗa, innal kalama, hakika shi zance idan aka yi shi, idza kana fi siyaqi tauhidir raddi, in dai an yi shi ne da siyaƙin kadaita Allah, to lam yajiz, bai halatta ga wani mutum ayyu qala ya ce hada su'u ibaratin, wannan mummunar magana ce kai, fi haƙƙi man dunillahi, akan haƙƙin kowa ka faɗi wannan maganar, minal mala'ikati, mala'ika ne ko annabi. Duk munin maganar da ka faɗa a haƙƙin mala'ika ko annabi, in dai kai a siyaƙin tauhidi ka faɗe ta, to haramun ne a ce kai su'ul adabi wa annabi. Kaji inda suka samo ta, inda Dr. Jaki ya samo tasa, yayi ne dan kaskan, dan faɗa wa shugaba magana, amma Ibn Taymiyyah ya ce masa wannan bai halatta ma a ci ga yayi su'ul adabi ba. Ibn Taymiyyah sai wa Ibn al-Mubarak ƙarya. Lokacin ina Kebbi da zama, wannan yaron Anas ɗin nan, sai na kira shi a waya, wayar da da shi yanzu tana shikarau, ita ma tana ƙasa, sai ya kawo, sai yayi sai da Aisha shari, matar Annabi, sai ya ce ita ma ta taɓa yi wa Annabi mummunar magana. Ibn Taymiyyah fa haka ya ce, wai ai sai Aisha wai ta ce a matsalar ifki, wai ta ce Annabi ba zan gudu. Shi kuma nan malam yana magana duk da ganin girman shugaba da muke yi, ba za mu bauta shugaba ba, amma kuma muna neman taimakon shugaba. Shi kuma da Kajaki cewa yayi taimakon shugaban ne baya nema ma. To me ya hada abin? An gama magana, me ya hada? To wannan matsalar dama kuma yanzu hadisin nan na la tushaddu rihal, malam Bashar, da ba dan malaman mu irin su Shoba Nura ba, a irin sikelin yan izala mu ba hadisin ba, a irin sikelin su da suke auna ilimi a littafai za mu rushe hadisin, ba isa tabbatar da shi wallahi. Na la tushaddu rihal din, ka san su wayannan mutanen sai kana tafiya da irin sikelin su, saboda in suka auno ma, don ka tsaya kana auna musu da sikelin masu hankali, to ba nan suke ba. Saboda haka ai Laraba da su ce in mutum ya mana wauta sai mu masa wauta sama da wautar masu wauta. To haka ake musu. To a taƙaice, in dai da gaske suke yi, duk abin da suke faɗi, mu ɗan Kano ne, kuma mu yan ɗariƙa Shuwa Ahmadu Tijjani ne, kuma mu yan Faila Shehu Ibrahim ne, kuma a cikin garin Kano muke, wayan mu ma mun ba su sinki. To a taƙaice, wato akraman kalla, damuwa ce ta same su. Ɗimuwar shine idan ya zamantana shehi ya jaddada ma'anar tauhidi, kuma za a ce to ai shi ma yi maganar tauhidi, aqidar tijaniyan kenan, kaga dai kenan. To amma kuma ta bambanta da tasu, ya kuma san ta bambanta. To in wanne yake so duk sai a da yi. Amma na sha in kira shi in ce ya mas'ala kaza, sai ya gudu. Akwai sanda na ce masa duk abin da ka gani a littafin Shehu Tijjani ka kira ni, zan biya bashi. Eh, ce man ne duk abin da ya gani, ya taba kira na so biyu, shi ma wayar tana nan, wayar da ya mun so biyu. Abin da yasa nake cewa suna nan, saboda yana da rashin kunya, zai iya cewa ƙarya ne, da ya ce kuma zan fito da su. Yanda ya ƙaryata ban je gidansa ɗakin matarsa yana gumi ya ce ya yadda shi jahili ne ba, sannan aka nuna man, to nan ma in ya musa za a nuna masa. Saboda haka yin uwa, gaskiya abin da yake gaban mu ce guda ɗaya ne.